أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلوات وسلامه على عبده ونبيه ورسوله سيدنا مولانا محمد الفاتح الهاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاج إلى يوم الدين حق قدره مدار العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina za ta shi a al'askar. To Bismillahir rahmanir rahim.
كتاب حمد الله تعالى.
Wannan littafi ne na yin yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
قل الحمد لله.
Ce ne, baki ɗayan yabo ya tabbata ga Allah, aminci ya tabbata ga bayan Allah waɗanda ya zaɓa. Wasu suka ce annabawa su ake nufi da ibadihin lazi nasdafa, annabawan da Allah ya zaɓe su don isar da aikensa. Abdullahi Abbasin ya ce, ai ba wasu ba ne ibadihin lazi nasdafa illa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce ai da aka ce ibadihin lazi nasdafa ya hada da dukkan wanda suka yi imani da Allah suka kadaita Allah. To wasu kuma suka ce ibadihin lazi nasdafa al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ake nufi. To
وقال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa a wata ayar,
قل الحمد لله يريكم آياته.
ka ce dukkan yabo ya tabbata ga Allah, da sannan Allah zai nuna muku ayoyinsa, ta'rifunaha wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malu.
قال تعالى:
Ubangiji tabaraka ta'ala kuma ya ce,
الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا.
Ce ne dukkan yabo ya tabbata ga Allah Ubangijin da bai riƙi ɗa ba.
وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa a wata ayar,
لئن شكرتم لأزيدنكم.
wallahi in kuka tsaya godiya gare ni bisa ni'imomi na, to ba abin da za ku gani sai ko ƙari daga ni'imomin. Wallahi in ka gode min zan ƙara muku.
وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce,
فاذكروني أذكركم
ku ambace ni na ambace ku, ku gode min ni'imomi na, kar ku butulce min ni'imomi, kar ku ce za ku butulce wa ni'imomi na.
واشكروا لي ولا والآيات المسرحة مسرحة بالأمر
Musarri sigar fa'ili, sunan fa'ili. A ayoyin da suka bayyana ɓaro-ɓaro da umarni bilhamdi da yabo ga Allah da godiya gare shi, da faralar da take cikin yabo ga Allah da faralar da take cikin godiya ga Allah mai yawa ce, tana da yawa, ma'arufatun an san su.
وبفضله كثيرة معروفة. وروينا في
Mun ruwaito a cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Ibn Majah
وابن ماجه ومسند أبي عوانة
da Musnadin Abi Awana Isfirayini Almuharraji, wanda yake ya fidda shi bisa Sahih Muslim, ya yi tarijin a hadisan da suka zo ne a cikin Muslim.
المخرج على صحيح مسلم
Shi abin da ake kira tahariji a ilimin wato hadisi shi ne yanzu ka bar Buhari da ya yi littafin sai ajiye hadisai ga malamansa a ciki, ya karɓa daga wani, ya karɓa daga wani, ya karɓa daga wani, cewa manzo Allah ya ce kaza.
رحمه
To wani sai ya zo daga baya ya ce hadisan nan da Buhari ya ruwaito daga malamansa, shi ma ya ruwaito ta kan hanyar malamansu wanda ba su haɗa da Buharin ba balle malamansa. Sai ya kawo hadisan wanda shi irin wannan shi ake kira mustaharajatu, wanda suna da matuƙar taimakawa a fannin hadisi. Malamai sun faɗi fa'idojinsu wajen guda shida ko bakwai ma. Ɗaya daga cikinsu shine cewa hadisin kansa ya ƙara ƙarfi saboda gashi ya zo ta wasu hanyoyi. In Buhari ya kawo hadisi ta hanya ɗaya, ta shi bin mustaharaj ya kawo shi shi ma ta hanya ɗaya, kaga an sake samun ƙari. Hakanan kuma ta yiwu wanda ba a tabbatar da jinsa ba a ruwayar Buhari, amma ya zama shi a wannan ruwaya ta mustaharaj an tabbatar da jinsa don ya kawo isnadin da sigar haddasani ko haddasana. Ya tayu a samu fassarar wata kalma, ta yiwu a samu bayani akan wani wanda a Buhari ko Muslim ba a faɗa ba. To duk wannan dai yana daga fa'idojin mustakharajatu. An Abi Hurairata, daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya karɓo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
رضي الله عنه، عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: كل أمر ذي بال
duk wani lamari wanda yake muhimmi, duk wani lamari wanda yake muhimmi,
لا يبدأ فيه بالحمد لله
Da ba a fara ba a cikinsa da yin yabo ga Allah, to ya zamo yankakke, wannan lamarin ya zamo yankakke.
أقطع. وفي رواية بحمد الله.
A wata ruwaya ba a fara da yabo ba ga Allah.
وفي رواية بالحمد فهو أقطع.
A wata ruwaya bilhamdi da yabo, ya zamo mai yankakken albarka. Shi yasa albarka lamari in za a yi kowane abu ne a fara yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai ko ba komai, ko me za ka yi, Allah ne ya hore ma wannan abin, Allah ne ya hore ma damar ka yi wannan abin.
وفي رواية كل كلام لا يبدأ فيه بالحمد لله
A wata ruwaya duk wata magana da ba a fara wannan magana da yabo ga Allah ya zama mai yankakken albarka.
فهو أجزم. وفي رواية كل أمر ذي بال
A wata ruwaya duk wani lamari wanda yake muhimmi
لا يبدأ فيه ببسم الله الرحمن الرحيم
da ba a fare shi da bismillah ba ya zama mai yankakken albarka.
فهو أقدأ. روينا هذه الألفاظ كلها في كتاب الأربعين
Mun ruwaito wannan lafazan gaba ɗaya a Kitabul Arba'in ga mai kiyaye hadisi shine Abdulkadir Rahawi.
للحافظ عبد القادر الرهاوي، وهو حديث حسن.
Wannan hadisi ne kyakkyawa.
وقد روي موصولا كما ذكرنا،
An ruwaito shi da isnadinsa cikakke muttasili kamar yadda muka ambata.
وروي مرسلا.
An ruwaito shi kuma mursali bayan sahabi, bayan tabi'i ba a faɗi na sama da shi ba.
ورواية الموصول
Ruwayar mausulin tana da kyan isnadi.
جيدة الإسناد. وإذا روي الحديث موصولا ومرسلا
Idan aka ruwaito hadisi a wani wajen mausuli, a wani wajen aka ruwaito shi mursali,
فالحكم للاتصال عند جمهور العلماء،
ana hukunci da cewa hadisi muttasili ne gurin mafi yawan malamai,
لأنها زيادة زيادة ثقة،
wanda a cikinsu ma Buhari na cikin wannan. Wani sabal awwala linnuzari an sahahuhu waƙarar Buhari bi wasu ladi ka illa bi wali ma'aman kauni man arsalahu kaljabali, yanda Iraki yake faɗa alfiyarsa ta ilmin hadisi cewa shi Hafizul Ibn Salah ya dangana ƙauli na farko na cewa in an samu saɓani akan cewa hadisin nan muttasili ne ko mausuli, za a yi hukunci da cewa muttasili ne. Ya ce wannan shine abin da gaggan malamai suke kai. Gashi Buhari ya yi hukunci da cewa hadisin la nikaha illa bi wali muttasili ne, saboda hadisin nan ta wani waje an ruwaito shi daga Abi Burdata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga zama mursali. Amma ta wani waje an ruwaito shi daga Abi Burdata daga mahaifinsa Abu Musa al-Ash'ari daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama muttasili. To Buhari ya ce wannan ruwayan ma da take nuna hadisin nan muttasili ne ƙaƙƙarfa ce, hujja ce, tare ko da cewa an samu wasu gagga daga malamai da suka ruwaito hadisin nan da nalika ila bi wali a matsayin mursali,
لأنها زيادة ثقة،
domin kawo ittisalin ƙari ne daga wanda yake amintacce.
وهي مقبولة عند الجماهير.
Ziyadatu siqatu ko ana karɓar ta gurin mafi yawan malamai.
ومعنى ذي بال
Abin da ake nufi da zibalin, ai yana da matsayi yutan bihi da zai sa a kula da shi, lamarin ya zamo yana da matsayi da zai sa a kula da shi.
أي له حال يهتم به. ومعنى أقدو
Ma'anar aqdau
أي ناقص
ai wanda yake tauyayye mai ƙanƙanta albarka.
قليل البركة. وأجزم بمعناه.
A ajzamu ma shi ma dai ma'anarsa wanda yake ya rasa albarka.
واو بالزال المؤجمة
Ana faɗa ajzamu ɗin da zalmi ɗigo, ajzamu, da kuma jemi.
وبالجيم. قال العلماء فيستحب البداءة
Malamai suka ce bada'atu, shi yasa an so a fara ga yin yabo ga Allah
بالحمد لله لكل مصنف
ga musannifin, ga dukkan wanda zai littafi,
ودارس ومدرس
ko mai duba littattafai, ko mai sanya koyar da abin da ke cikin littattafan, ko wanda yake huɗu ba ta juma'a, ko wanda ya je neman aure.
وكئيب وكاتب وبين يدي سائر الأمور المهمة.
Kai an so a fara da yabo ga Allah a gaban dukkan lamura masu muhimmanci.
قال الشافعي رحمه الله:
Imami Shafi ya ce Allah ji kansa,
أحب أن يحب أن يقدم المرء بين يدي
uhibbu baina yadai hidibatihi wa kulli amrin ɗalabahu hamdallahi ta'ala. Ina son a ce mutum ya gabatar da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala kafin ya bayyana neman aurensa ga mace.
Ko kuma gaban huɗubarsa da duk wani lamari ma da yake nema. Wasana'a alaihi, da godiya gare shi subhanahu wa ta'ala, da kuma salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Faslun.
Wannan fasali ne.
Ilam.
Ka sani cewa yabo ga Allah
Annal hamda mustahabbun
fiftida'i kulli amrin zibari abu ne wanda ake so a yi a yayin da za a fara duk wani lamari wanda yake muhimmi.
Kama sabaqa.
Kamar yadda ya gabata.
Wa yustahabbu ba'da al-faragi min ad-da'ami
Washarabi wal udasi, an so a yabo ga Allah a ce alhamdulillah yayin da aka gama cin abinci, ko yayin da aka gama shan abin sha, ko kuma yayin da aka yi atishawa.
Wa inda kiɗibatil mar'ati.
Haka nan yayin da ake neman auren mace, shine neman aurenta.
Wa huwa dalabu Wa kaza inda aqdin nikah.
Hakanan an so a gabatar da yabo ga Allah wato lokacin da za a ɗaura aure.
Wa ba'da al-khuruj min al-kala'i.
Hakanan an so a yabo ga Allah bayan fitowa daga makewayi, bayan fitowa daga banɗaki.
Wa sayati bayanu hadhihi al-mawadi.
Da sani bayanin waɗannan guraren za su zo a babun kowanne daga ciki.
Bidala'il.
Za mu faɗi dalilan duk wata matsala
Wa tafri'i masail.
da kuma resantar da matsalolinta in Allah ta'ala ya so.
Insha Allah. Wa qad sabaqa bayanu ma yuqalu ba'da al-khuruj min al-kala'i.
Hakika bayanin abin da za a faɗa bayan an fito daga makewayi daga banɗaki ya gabata.
Wa yustahabbu fi ibtida'il
Kutubil musannafati, an so a yayin fara littattafan da aka tara kamar yadda ya gabata a baya.
kama sabaqa. Wa kaza fi ibtida'i durusil mudarrisin.
Hakanan an so gabatar da bismillah a cikin fara karantarwar masu karantarwa da karatun ɗaliban ilimi.
Wa qira'ati Sawa'u hadisan
Daidai hadisi yake karantawa ko fiƙihu au gairahuma ko waninsu.
fiqa Wa ahsanul ibarati fi zalika.
Mafi kyawun tsari a wajen faɗar yaban ga Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah. Faslun.
To wannan fasali ne.
Hamdulillahi ta'ala.
Yabo ga Allah tabaraka wa ta'ala
Rukunun fi qudubatil jumu'ati.
Harsashi ne a cikin huɗubar juma'a da wani huɗubar juma'a.
Wa ghairiha. La yasiu shay'un minha.
Ba wani abu daga huɗuba da zai inganta sai fa an fara shi da yabo ga Allah tabaraka wa ta'ala.
Wa aqallul wajibi.
Ƙarancin abin da yake wajibi shine ce alhamdulillah. In ya ce alhamdulillah ya biya mafi ƙarancin wajibi.
Wal afdalu an yazida
Amma abin da ya fi ya ƙari daga godiya.
Wa tafsiluhu
Tafsilin wannan yana nan a cikin littattafan fiƙihu.
Wa yushtaratu kaunuha bil arabiyyati.
An sharɗanta cewa yaban da za a yi ga Allah a yi shi da harshen larabci.
Faslun.
Wannan fasali ne.
Yustahabbu an yaktima du'a'ahu bil
An so idan musulmi ya yi addu'a ya ƙarasa addu'arsa da alhamdulillahi rabbil alamin.
Wa kazalika yabtadi
Hakanan aka so yabta duhu ya buɗe bilhamdulillah da godiya ga Allah.
Qala Allah ta'ala.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ƙarshen abin da suke kira su ‘yan aljanna shine alhamdulillahi rabbil alamin.
Wa akhiru Wa amma ibtida'u du'a'i bi hamdillahi
Amma fara addu'a da yabo ga Allah tabaraka wa ta'ala da girmama Allah
wa tamjidi fasayati dalilu min al-hadisi sayyid
da sannu dalilin haka zai zo daga hadisi ingatacce a kusa a littafin yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam In Allah ya so.
qariban fi kitabi insha Allah. Faslun.
Wannan fasali ne.
Yustahabbu hamdulillahi ta'ala.
An so a yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala yayin da wata ni'ima ta samu da mutum,
Aw intifa'i makruh.
ko kuma sanda mutum ya ga wani abin da yake ƙi ya kau.
Sawa'un hasala zalika
Daidai wannan haka ɗin ya afku ne gare shi ko ga abokin zamansa ko ga musulmi gaba ɗaya.
aw li sahibi aw lil Wa rawaina fi sayyid
Mun ruwaito a cikin Sahih Muslim daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama an zo masa daren da aka Isra'i da shi zuwa sama akusa guda biyu, ɗaya akushin giya ce a ciki, ɗaya akushin nono ne a ciki.
ana abi Fa nazara ilayhi
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli akusa nan guda biyu, sai ya ɗauke nonon, Mala'ika Jibrilu sai ya ce da shi,
fa kaza الحمد لله الذي هداك للفطرة.
kai, dukkan gabo ya tabbata ga Allah Ubangijin da ya ɗora ka akan tsari na asali.
لو أخذت الخمر
Da a ce ka ɗau giya, Laga ga wat ummatuka, da al'umma ka shi kenan ta ɓace.
قوت. فصل.
To wannan fasali ne.
وروينا في كتاب الترمذي
Mun ruwaito a littafin Tirmizi da waninsa.
عن أبي موسى
Ya kawo daga Abi Musa Ash'ari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
رضي الله أن رسول قال: إذا مات ولد العبد
idan ɗan bawa ya mutu,
قال الله تعالى
ƙala Allah ta'ala, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ga mala'ikunsa,
لملائكة: قبضتم ولد عبدي؟
yanzu ku ne kuka karɓe ran ɗan bawa na?
فيقولون نعم.
Su ce, iya Ubangiji, mu ne, mu aka umarta.
فيقول:
Sai Ubangiji ya ce,
قبضتم ثمرة فؤادي؟
yanzu kun karɓi daɗin zuciyarsa, ɗan nan da shi yake jin sanyi a zuciyarsa?
فيقولون نعم.
Mala'ikun nan ce, ƙwarai mun karɓa.
فيقول: عبدي؟
Ubangiji ya ce, to me bawa na ya faɗa da ku karɓi ran ɗan nasa?
فيقولون:
Sai su ce, hamidaka, ya yabe ka ne.
واسترجع.
Ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
فيقول الله
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
ابنوا لعبدي
a sannan sai Ubangiji ya ce, ku je ku gina wa bawa na ɗaki a aljanna,
وسموه
ku ambaci wannan ɗakin da za ku gina masa ɗakin masu yabo ga Allah, masu godiya ga Allah.
بيت الحمد. قال الترمذي:
Tirmidhi ya ce, wannan hadisi ne kyakkyawa.
حديث. والأحاديث في فضل الحمد
A hadisan da suka zo a cikin farlar yabo ga Allah suna da yawa, suna da shuhura.
مشهورة. وقد سبق في أول الكتاب جملة من الأحاديث
Hakika ɓangare daga hadisai ingatattu ya gabata gare mu a farkon wannan littafin a cikin farlar faɗin subhanallahi da walhamdulillahi da abin da ya kama da wannan.
في فضل سبحانه فصل.
To wannan fasali ne.
قال المتأخرون من
Malaman da suka zo daga baya daga malaman mu Shafi'awa suka ce,
الخراساني:
wato wanda suke mutanen Khurasan,
لو حلف إنسان
da a ce wani mutum zai rantse cewa la hamadanna wallahi zai yabi Allah tabaraka wa ta'ala
ليامي بمجامع
da matattara yabo, yabo wanda yake ya tara.
ومنهم من
Akwai a cikin su wanda ya ce da mafi girma a cikin yabo.
بأجل التهاني فطريقه
To hanyar da zai bi a nan fibir yamini a cikin ya zama ya kuɓuta a rantsuwarsa shine ya ce, alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu.
أن يقول: وما
Duka yabo ya tabbata ga Allah, yabo da zai daidai da ni'imominsa, zai cancanci samun ƙari daga wajensa.
ومعنى يوافي نعمه
A ma'anar yuwafi ni'amahu, ai zai tare ta,
أي يلاقي وتحصل معه
sai ta zamo ta samu tare da yaban ga Allah.
ويكافئ بهمزته
Fi ahirihi, wa yukafi ko shi ana faɗarsa da alhamza a ƙarshe, ai zai daidaici ƙarin ni'imominsa.
أي يساوي ومعناه
Abin da ake nufi da wannan,
يقوم بشكر ما زاده من النعم والإحسان.
wato zai tsaya da godiya ga Allah bisa abin da Allah ya ƙaro gare shi na daga ni'imomi da kyautatawa.
قالوا:
Malamanmu suka ce, da a ce mutum zai rantse, la yusniyanna alallahi ta'ala, wallahi zai yi godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mafi kyan godiya.
ولو حلف فطريق
Birri, hanyar da zai bi a ce rantsuwa ba ta kama shi ba, shine ya ce, la usi sana'an alaika anta kama asnaita ala nafsik. Ubangiji, ba zan iya iyakance yabo ba gare ka, Ubangiji kana nan irin yadda kai yabo ga kanka.
وزاد بعضهم في
Sashen masu ruwaya ko malamai ya daɗe a ƙarshen wannan ya ce lakal hamdu
فلك الحمد حتى ترضى.
hatta tarra, yabo ya tabbata gare ka Ubangiji har sai ka yadda.
وصور أبو سعد المتولي
Abu Sa'ad Mutawalli ya suranta wannan mas'alar a cikin wanda ya rantse, la yusniyanna ala Allah, wallahi zai yabo ga Allah bi ajallis sada, da mafi girman yabo, mafi girmansa.
في من حلف ليس وأعظم. وزاد بعضهم في أول الذكر
Sashen malamai ya ƙare a farkon wannan zikirin Ya ƙara subhanaka, subhanaka la uhsi sadan alayka anta kama asnaita ala nafsika.
وعن أبي نصر.
An karɓo daga Abi Nasir Tammari.
عن محمد بن
Ya karɓo daga Muhammad ibn Nasir, Allah ta'ala ya ji kansa, ya ce,
رحمه الله. قال قال آدم صلى الله عليه وسلم:
Annabi Adam sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Ubangiji,
يا رب، شغلتني بكسب يدي.
ka ɗauke min hankali ne da ai sana'a da hannuna, wato ka bani wani abu ne wanda zai zamo ban samu damar ɓanna ba.
فعلمني شيئا فيه مجامع الحمد
To Ubangiji, tun da yake aikin da ka ɗora ni in yi shine saƙa, wato sulke, ya ɗebe min mafi yawan wakacina. Ni inda so samu ne a ce ina zama in ta yabo gare ka, amma gashi ka koya min wannan. Shi yasa abin da nake roƙonka ya Allah, ka sanar da ni wani abu daga da ya ƙunshi matattaran yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wa tasbihi da tasbihi ga Allah.
فهو الله تبارك
Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yau aike zuwa ga Annabi Dawud, zuwa ga Annabi Adam, yau aike zuwa ga Annabi Adam, wato Annabi Adam ya ce, ya Ubangiji, ka shagaltar da ni da sana'a, cewa in noma in kaza, a maimakon a ce duk wakaci na na mai da shi ga ibada gare ka.
يا
Shi yasa ana roƙonka ya Ubangiji, ka koya min wani abu wanda ya ƙunshi matattarar yabo da tasbihi gare ka. To sai Ubangiji tabaraka ta'ala yau aike ga Annabi Adam ya ce, ya Adam,
إذا أصبحت
idan gari ya waye,
فقل ثلاثا.
ka faɗi wannan har sau uku.
وإذا أمسيت
Hakanan idan maraice ya yi, idan yamma ta yi, shi ma dai ka faɗi wannan har sau uku.
فقل ثلاثا. الحمد لله رب
Abin da za ka faɗa, alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu. Don ka faɗi wannan har sau uku safe da yamma, ka biya yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Gashi takaitacce ne, ba zai hana ka abin da yake gabanka ba, ba zai hana ka yin abin da yake gabanka ba.
كذلك
Wannan shine matattara yabo ga Allah, matattara tasbihi ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
والتسبيح. والله أعلم.
To wallahu alam, Allah shine masani. Talam da sai mu tashi kitabus salati ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, mu karanta Fatiha ɗaya, salatul Fatiha uku.